Adalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. A Najeriya yanzu haka mazauna wasu jihohi da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar na fama da matsalar wutar lantarki. Kuma kamar yadda bayanai ke cewa, matsalar ta samo asali ne sakamakon ayyukan sauya wasu turakun wutar da ake kan yi yanzu haka. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauki da ƙarin bayani.
A yankin arewa maso gabas da ya haɗa da jihohin Filato da Bauchi da kuma Gombe, al'umma musamman 'yan kasuwa suna kokawa kan rashin wutar na tsawon lokaci sakamakon aikin gina sabon tashar wutar lantarki a jihar Bauchi. Wannan ya haifar da matsaloli ga jama'a musamman bayan bikin sallah. Wasila Umar Usman, wata mazauniyar jihar Bauchi, ta bayyana mana halin da ake ciki.
Kuma an yi layya, akwai nama da ɗan ka ajiye a cikin firij, wani har ya fara wari ma, haka dai muka kwashe muka saka muka soya dole. Sannan kuma yanzu haka ma ina kasuwa, mun zo wanke kai babu wuta, sai janareto fa aka yi amfani da shi.
Alhaji Adamu Maidala, mazaunin garin Gombe, ya ce mafi yawan mutane har yanzu ba su san dalilan da suka haddasa wannan matsalar ba.
A hukumance dai gaskiya mafi yawa al'umma ba su sani ba. Sannan kuma gaskiya ya shafi rayuwar jama'a sosai, saboda duk sana'o'in da ake na masu ƙananan ƙarfi, daga masu yin faci, masu yin ƙanƙara, masu yin abubuwa na shaye-shaye wayanda ake sayarwa mutane masu ƙaramin ƙarfi ana samun taro da kobo, duk sun toshe.
Wannan matsalar na faruwa ne a daidai lokacin da wasu jihohi suka fara aikin gina cibiyoyin samar da wutar lantarki domin rage yawan dogaro da wutar da ake samarwa daga matakin tarayya. Abida Shaibu Baraza, Lagos, RFI Hausa.
To madalla, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa wasu 'yan Najeriya lambobin girmamawa na ƙasa a ranar da ƙasar ke bikin ranar dimokuraɗiyya wadda ta cika shekaru 26 ba tare da katsewa ba. Tinubu ya ba da lambobin girmamawar ne yayin da yake yi wa 'yan majalisa jawabi na musamman. Tun kafin bayar da lambobin girmamawar, 'yan Najeriya sun yi ta cece kuce kan matakin, yayin da ake ganin hakan ba shi da wata ma'ana illa cimma wata buƙata ta siyasa a daidai lokacin da ƙasar ke buƙatar mayar da hankali kan manyan matsalolin da take fuskanta. To a daidai wannan lokaci da damuna ta sauka a mafi yawan yankunan ƙasar Kamaru, yanzu haka manoma na fuskantar ƙarancin taki a kasuwanni, yayin da wasu manoman ke ci gaba da jiran isowar takin daga gwamnati wanda ta yi alƙawarin shigar da shi daga ƙetare don sayarwa akan farashi mai rahusa. Lirwani Shehu na ɗauke da ƙarin bayani kan wannan rahoto da ya aiko mana daga ƙasar ta Kamaru.
Noma da masu salon magana ke ma kirari na duke tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. A daidai lokacin da damana ke sauka, manoma a Kamaru na gaza cika alkawarin da gwamnati ta yi na samar musu da taki kan farashi mai rahusa.
Ali Jika, mu manoma tun watan 11 mun ka biya kuɗi, in ba an taimaka mana da wannan taki aikin mu ba zai yiwu.
Bello Dogo Majinsu sun ce akwai takin wanda za mu ba da kuɗi jaka 10.5 a ba mu buhu. Sun bi duk inda delege-delege yake, akwai mai buhu 20, akwai mai 10, amma yanzu ba mu gani ba.
Alhaji Musa, sarkin Hausawan Mayo Demsi, ya ce.
Bangaren noma, babban kalubalen mu matsalar taki, don na sai taki kwanan da ma jaka 23. Kiran da muke wa gwamnatin ƙasar Kamaru ta taimaki manoma.
Evinan Guwajan shine kwamishinan noma na Arewa.
Za mu yi duk mai yiwuwa don ganin manoma sun samu taki a kan lokaci. Mu fatanmu shine bunƙasa noma a Kamaru.
Felin Ken, shugaban kula da raba takin ga manoma.
In ka kalli halin da duniya take ciki a yau, dole sai mun bi a hankali don mun ba da odar takin ne wa ƙasar Rasha, za a biyo da shi ta ruwa ne. Muna sane samar da takin shine abu mai muhimmanci.
A cewar gwamnati, shirin ya haɗu da cikas sakamakon faɗan Rasha da Ukraine, duba da Rasha ce ta bawa kungilar samar da takin da kuɗinsa ya kai biliyon 37 na sefa. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
Ta gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ɗage hukuncin hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare da ta yi gabanin babbar sallah don raya kasuwannin cikin gida. Ba shakka wannan mataki ya yi tasiri wajen ƙara tsadar dabbobi a ƙasashen da ake kai su, yayin da ya gurgunta cinikin da masu wannan sana'a ke yi idan suka fita da dabbobin zuwa ƙetare. To sai dai bayan sanarwar ɗage haramcin, masu sana'ar sayar da dabbobin sun ce a yanzu ba shi da wata ma'ana gare su, kasancewar an hana su dama a lokacin da ya kamata su samu alkhairi. Ana.
Sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A karan farko, shugabar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai jagorantar wanzar da zaman lafiya a Demokuraɗiyyar Congo, Bintu Keita, ta kai ziyara yankin Goma domin tattaunawa da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Ziyarar da tana zuwa ne gabanin jawabinta ga kwamitin sulhu na majalisar a ranar 27 ga watan Yuni, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Binta Keita, wacce ita ce wakiliya ta musamman ga sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, za ta gana da wakilan ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai yayin ziyararta ta kwanaki 3. Tattaunawar tata za ta haɗa da muhimman batutuwa kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar da umarni, musamman kare fararen hula. Yayin jawabinta ta bayyana cewar ta je ne domin saurare da kuma yaba wa mutanen Goma da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya wajen nuna ƙwazo da juriyarsu. Ƙungiyar M23 mai adawa da gwamnati ta ƙaddamar da harinta na farko ne a watan Janairun wannan shekara, inda ta ƙwace iko da Goma, kana Bukavu ya biyo baya, wanda kuma yankunan ke ƙarƙashinta. Gabashin Congo mai arzikin albarkatun ƙasa da ke da iyaka da ƙasar Rwanda ya shafe shekaru 30 yana fama da tashe-tashen hankula, wanda ya ƙara ƙamari a shekarar 2021 bayan kunno kan ƙungiyar M23.
Ta sojojin Afirka ta Kudu da aka tura a aikin wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun fara janyewa daga ƙasar yayin da ake sanya ran za su isa gida yau Juma'a. Ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka ta ce tana sanya ran kammala janye dukkanin sojojinta daga Congo bayan da mayaƙan M23 suka halaka 17 daga ciki. Tawagar farko ta sojojin Afirka ta Kudu sun fara janyewa ne a watan Afrilu, kafin yanzu tawaga ta biyu ta bi bayan su. Isra'ila ta ƙaddamar da mummunan hare-hare kan cibiyoyin nukiliyar Iran tare da halaka babban kwamandan rundunar dakarun juyin juya halin ƙasar Hussein Salami. Rahotanni sun ce an ji ƙarar fashewar abubuwa a cikin daren Alhamis wayewar Juma'an nan a wurare daban-daban, ciki har da Tehran, babban birnin ƙasar, harin da rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da kaiwa. Tuni dai gwamnatin Iran ta sha alwashin mayar da martani mai zafi sakamakon hare-haren, yayin da Firaministan Isra'ila ya yi kira ga 'yan ƙasar da su jira mummunan martani daga Tehran. Mutum guda ya tsallake rijiya da baya a hatsarin jirgin saman da ya auku a arewa maso yammacin India, wanda ya sanadin mutuwar akalla mutane 260, a yayin da mahukunta suka ce an kammala aikin ceto. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da farko 'yan sanda sun ce babu wanda ya tsira daga cikin fasinjojin wannan jirgin sama kiran Boeing 787-8 da ya faɗi a arewa maso gabashin India kusa da filin tashi da saukar jiragen sama jim kaɗan bayan tashinsa. Kafafen yada labaran ƙasar sun ruwaito cewa jirgin ya faɗi a wani rukunin ɗakunan kwanan ɗaliban wata makarantar koyon aikin likita a garin Ahmedabad. Ya yayin da aka kammala aikin ceto, mahukunta sun ce dukkanin fasinjojin jirgin sun riga mu gidan gaskiya, amma banda wani ɗan ƙasar Birtaniya haifaffen India, Vishwash Kumar Ramesh, wanda ya tsira da 'yan raunuka kuma da kansa ya shiga motar ɗaukar marasa lafiya zuwa asibiti. Gwamnati ta ƙaddamar da bincike akan musabbabin wannan hatsari, kana masu aikin ceto sun yi aiki har cikin talatainin dare domin kankar baraguzan jirgin. Wannan jirgi dai shekarunsa 11, kuma karan farko kenan da jirgi kirar Boeing 787 wanda aka ƙaddamar da shi a shekarar 2011 ya yi hatsari, kamar yadda kundin bayanai na ƙungiyar kare haɗuran jirgin sama ta Aviation Safety Network ya nuna.
Mahukunta a Masar sun sanar da kamawa tare da tsare 'yan gwagwarmaya sama da 200 da suka shiga ƙasar a ci gaba da yunkurin da suke yi na tattaki zuwa mashigin Rafa na Gaza don tilastawa Isra'ila ta bar kayan agaji da abinci zuwa yankin. Sama da 'yan gwagwarmaya 5,000 daga sassa daban-daban na duniya ne yanzu haka ke shirin shiga Masar don haɗuwa da nufin yin wannan tattaki mai cike da tarihi. Bayanai sun ce 'yan gwagwarmayar da aka kama ɗin akwai 'yan ƙasashen Algeria, Australia, Faransa, Morocco, Netherlands, Spaniya da kuma Amurka. Matakin na zuwa ne bayan kiran da Isra'ila ta yi wa ƙasar na daƙile isar 'yan gwagwarmayar zuwa mashigin na Rafa, tana mai kwatanta hakan da barazana ga tsaranta. Da fatan an ji daɗin yadda labaran suka kasance daga nan sashen Hausa na RFI. Taken labarun wasanni kenan, ga Umar Sani ya sake dawowa.
To Ruka ya sanu da ƙoƙari.
Barkanmu.
To fitaccen ɗan wasan Ingila Alexander Arnold ya zama mamallakin Real Madrid ta Spain a hukumance. Wato daga yanzu shi dai Real Madrid ta mallake shi kenan. To a jiya Alhamis ne club kin ta bayyana ɗan wasan mai shekaru Wato 26 yayin da ta zuba wa tsohuwar kulob kinsa ta Liverpool dala miliyan 11. To a farkon wannan watan ne ya kamata ɗan wasan ya fara taka leda a Real Madrid, amma kuma ta gaggauta ɗauko shi domin zai mata amfani a gasar zakarin nahiyoyi da FIFA za ta
Kwarai da gaske, ka san ai Real Madrid tana fama da 'yan matsaloli a cikin gida, shi yasa take gaggawar yin gyara.
Sosai makwa, to sai ta gaggauta sayo shi kenan ta kawo shi. To a tsohuwar kulab kinsa dai ta Liverpool, Alexander ya buga wasanni 354 inda ya jefa ƙwallo 23. Kin ga dai yana da amfani kenan.
Kwarai da gaske.
To rahotanni sun ce tsohon zakaran ƙwallon kafar Faransa Zinedine Zidane ya yi fatali da tayin tsabar kuɗi euro miliyan 100 da ƙungiyar Al-Hilal ta Saudiya ta yi masa ta yi domin ya forar da ita. To kin ga lokacin da wato ake ta rububi ana zuwa
Mu da muke da su Michael Kuduson, su Abdullahi Isa
su Nura duka suna so su je. To kin ga shi Zidane cewa yi wato ba buƙata. To tun bayan da ya raba gari da Real Madrid, club ɗinta Al-Hilal ke zawarcinsa, amma kuma ya ƙi saboda wasu dalilai na ƙashin kansa. To Zidane mai shekaru 52 a duniya, wanda ya taimaka wa Faransa lashe gasar cin kofin duniya a shekara ta 1998, ya daina tsoma baki a harkar ta mola, sai dai kuma bai bayyana ya bayyana shawarsa na forar da tawagar 'yan wasan Faransa. Kisan ko da ke an samu lokaci shi da Didier Deschamps, wasu suna ganin Didier Deschamps kamar dai baya so ya bashi wannan dama. To an ayyana sabon Fafaroma Leo a matsayin jakada kuma mai matuƙar shawar wasannin motsa jiki. Sosai a ranar Laraba da ta wuce Fafaroma Leo ya bayyana sanye da hula ta ƙungiyar baseball ta Mexico, wato White Sox. Kuma ranar 8 ga wannan watan Mayu shi ma an ga Leo ya karɓi bakoncin zakaran wasan tennis na duniya Jannik Sinner. Sannan haka a ranar Laraba da ta wuce a fadarsa ta Vatican, Fafaroma ya karɓi rigar ƙwallo daga fitaccen ɗan wasan Brazil Cafu, wanda ya kai masa ziyara haccan wato Vatican.
To ba shakka dai Fafaroma Liyan masoyin harkokin wasanni
ne sosai ma kuwa. Ta ga waɗannan abubuwa kuma ba ma bambanci, tun da kin ga ya karɓi 'yan baseball, ya karɓi 'yan tennis, Wato duk ƙwallayen ma yana duk wasannin To yayin da rage mu je ko Sosai.
ƙwallo, ƙwarai da gaske. yana da sha'awar su. Kwarai da gaske.
To kisan Amurka za ta karɓar gasar nahiyoyi, wato ƙungiyoyin nahiyoyi.
Kwarai da gaske.
Kin san da za ta karɓar bakonci. To zuwa yanzu dai wato ƙungiyoyi 32 ne wato za su shiga wannan gasa, sannan filayen wasanni 12 ne aka ware a Amurka. Sai kuma tsaba kuɗaɗe masu yawa, wato an ce an sa kusa dala biliyan 1 wato ta Amurka domin a shirya wannan gasar.
Wato ɓangaren wasanni yana ɗaya daga cikin ɓangarorin da suke jan kuɗi a duniya in ka lissafa abubuwan da ake kashewa.
To ko dai za mu yadda takardu ma mu shiga harkar wasanni.
Lalle dai kam.
To zuwa yanzu dai kamar ana cikin sanar daga 14 ga wannan watan zuwa 13 ga watan gobe za a shafe ana gudanar da waɗannan wasannin.
Wata guda ke.
Yawwa, kuma kamar da muka ce kullum ƙungiyoyi wato nahiyoyi, ƙungiyoyi daga nahiyoyi daban-daban aƙalla 32 ne za su halarci waɗannan ƙarƙashin tsarin.